English language use is to ask questions. Ma'ana, a yau za mu koyi yin amfani da is to ask questions. Ma'ana, mu yi tambayoyi da ita, mu yi amfani da is wajen tambaya. Amma ya abin yake? Sai aka ce we use is. Muna amfani da is ne to ask questions, mu yi tambayoyi in singular nouns and plurals. Ma'ana, ɓangaren sunaye masu wanda suka zama guda ɗaya da kuma ma'ana wakilin suna shi ma guda ɗaya. Ma'ana, in wakilin suna guda ɗaya ya zo za mu sa is, haka ma in suna ya zo shi ma za mu sa is. Ga dai misalan, examples. Misali na ɗaya aka ce, "Is Musa a governor?" Shin wai Musa gwamna ne? Sai na biyu, "Is Tinubu a president?" Shin wai Tinubu shugaban ƙasa ne? Sai na uku, "Is she a lecturer?" Shin wai ita lecturer ce? Sai na huɗu, "Is he a pilot?" Shin wai shi direban jirgi ne? Sai na biyar, "Is it a car?" Shin wai ita mota ce? To ka ga nan gabaki ɗaya duk wanda aka yi magana za ka ga guda ɗaya ne. Amma mene? An yi amfani da nouns kamar Musa. Da ka ga Musa za ka ce nouns ne. Haka in ka ga Tinubu za ka ce nouns ne. Amma in ka ga she za ka ce pronoun ne. In ka ga he za ka ce pronoun ne, haka ma in ka ga it za ka ce pronoun ne. Ma'ana, waɗannan su ne wakilin suna, waɗannan kuma su ne suna. To ka ga duk gabaki ɗayan za ka ga dai guda ɗaya ɗaya ne. Shi yasa aka sa is, is aka yi tambaya da su. Amma ba za ka sa da yawa ba ka sa kuma is, ba zai yiwu ba. Ma'ana, ga dai table wanda za ka iya ba da amsa a irin waɗannan tambayoyin. Misali da aka ce, "Is Musa a governor?" Ko kuma da aka ce, "Is Tinubu a president?" Kaga nan Musa a governor, nan Tinubu shugaban ƙasa, nan kuma aka ce, "Is he a lecturer? Is she a lecturer? Is he a lecturer?" To idan haka ne, ma'ana idan Musa shugaban gwamna ne ko kuma Tinubu president ne, sai ka ce, "Yes, he is." Eh, ma'ana shi haka ne. Idan ko ba haka bane sai ka ce, "No, he is not." A'a, ba haka bane. Nan ma misali da aka ce, "Is she a lecturer?" Shin wai ita lecturer ce? To in haka ɗin ne zaka ce, "Yes, she is." Eh, haka ne. Idan ko ba haka bane, ma'ana ba lecturer bace, sai ka ce, "No, she is not." A'a. Haka ma nan da aka ce, "Is it a car?" Shin wai mota ce? Idan mota ce sai ka ce, "Yes, it is." Idan ko ba mota bace sai ka ce, "No, it is not." A'a. Kaga haka abin yake. So idan yau ka fara shiga wannan tashar tamu ta koyon Turanci, to ka danna subscription, ma'ana ka yi subscribing, daga nan sai ka danna ƙararrawa kuma ka yi sharing zuwa 'yan uwa da abokanan arzika. Sannan kuma idan kana so ka bi mu ta makarantarmu da muke koyarwa ta WhatsApp, sai ka neme mu akan lambar waya kamar haka: 08039448974. Idan kuma misali za ka fita daga wajen Najeriya, ma'ana ba a Najeriya kake ba, sai ka fara da +234, sai ka sa 8039448974. I'm saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.